Tofa turƙashi. Batutuwa da rahotanni da suke iske mu a yanzu haka daga Jamhuriyar Nijar tare da takwararta Burkina Faso. Za ku ji bayanai guda uku akan rufe kamfanin Orano wanda yake da lasisi na haƙar uranium tun shekarun baya. Yanzu haka kuma gwamnatin CNSP na shirin karɓe wannan lasisi. Ashe wani tarko ne gwamnatin CNSP ta shirya wa ƙasar Faransa domin ƙwace lasisin ba tare da an sami wata matsala ba, domin ƙasa ce mai doka ƙasar Faransa, dole akwai wani shiri da za a ƙulla kafin a karɓe lasisin. Haka zalika dai batun mai da 'yan ta'adda, bututun mai da 'yan ta'adda suka kai hari a Jamhuriyar Nijar, za ku ji wasu bayanai da suke iske mu duk a yanzu haka dai. Haka zalika a ƙasar Burkina Faso kwa wata matsala da take afkuwa a fadar Ibrahim Traore, lamarin dai yaƙi an rasa ga me yake faruwa a fadar shugaban ƙasar Burkina Faso domin kare shugaban ƙasar Burkina Faso da kuma tsaro da aka samu a fadar gwamnatin. Wannan ta sa ba a barin masu yada labarai da kuma gwamnatoci da dama san abubuwan da suke faruwa, kamar yadda za ku je dai wani hasashe da wani lamari da wani bawan Allah ya tabbatar mana duk dai a cikin wani bidiyo da za mu saka muku a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gam da katar. Mai sauraro, da wannan za mu so idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barka ku da wannan lokacin, muna muku barka da sallah. Mun dawo daga hutun sallah, muna roƙon kowa gafara kuma mun yafe mu kowa abinda ya muna da abinda muka yi cikin. Mun dawo daga hutun sallah, mun zo kuma da bayanai guda uku wanda zamu dan ce wani ba akan su. Mutane na jiran su ji me zamu faɗa akai, me zamu yi fashin baki ko me zamu analyze a taƙaice akai. Abubuwan guda uku su ne abubuwa da suka shafi uranium tsakaninmu da kamfanin Orano, da kuma fashe bututunmu da aka yi na magudanan ɗanyen mai, da kuma zama dan ce wani abu kaɗan akan lamarin da shafi IB, wato Ibrahim Traore. Zamu dan ce wasu abubuwa kaɗan don saboda al'umma akwai wanda suke bibiyan mu, suke jiran mu ce wani abu ko mu isar musu da abin da mu muka sani daga ɓangaren mu. To, na farko abin da zamu fara da shi shine akan abin da shafi harkar uranium ta Imouraren da aka ma Faransa cewa ta zo daga rana ta 19, ma'ana wannan rana ta yau kenan, yau muna 19 ga wannan wata. Wato mutane suna ganin cewa Niger tana son ta koma da Faransa ne, ko kuma sojojin ga suna so su yi alaka da Faransa. Ba haka nan bane ba, ba kuma kusan haka nan bane ba. Wato wata gada zare ce sojojin nan suka shirya ma ƙasar Faransa ko kuma kamfanin Orano, wanda bai isa ƙetare wannan tarkon ba. Wato kamfanin Orano kamfani ne na ƙasar Faransa da aka ba shi damar, yana da lasisi tun wasu shekaru da suka wuce. Shi yake da lasisi, ma'ana yana da lasisi na ginan wannan uranium, kuma lasisin bai yiwa sojoji su karɓe shi su ce kawai sun hana ba shi kenan sun kore shi. A'a, ba zai yi ba haka nan, saboda Faransa ƙasa ce da ta san dokoki kuma take tare da duniya. Ba za ta yarda ba wannan kamfanin zai shigar da mu ƙara wadda ba za mu yi nasara ba a ciki. Sai sojoji su yi amfani da wata hikima ta cewa sun ba su kwana 3, suka ba su zuwa 19, yau ita ce rana ta ƙarshe, cewa in ba su zo suka fara aiki a wannan wurin ba, za su karɓe lasisin. To kuma ba za su iya zuwan ba. Matsala, me zai hana su zuwa? Na farko, babu diplomasiya tsakaninmu da Faransa, ba su da ambasada a Niger, ba su da wani dangantacci na mai ƙarfi tsakaninmu da su. To abin hadari ne ga kamfanin Orano ya taso babu diplomasiya, babu suna kallon kuma yanzu akwai rashin tsaro cikin ƙasar, ba za su zo su zuba dukiyoyinsu ba, su zuba kayan aikinsu da ma'aikatan nan su fara gina wannan uranium. Kalubale ne gare su sosai, kuma sojojin sun san me suka yi musu. Kuma kwana 3 bai ishe su ba su ce a dawo da diplomasiya su daidaita komai da ke tsakanin mu da su ba. Shi yasa wani tarko ne aka musu, dole suna kallo ne su bar wannan abin, ba za su iya da shi, dole su haƙura. Yawwa, kun ga kenan an musu wani tarkon da ba su isa su tsallake shi ba. Dole ne suna kallon wannan maginar su shaha mata lahiya. Ba za su taɓa ɗauka haɗari ba ko kuskure su zo Nijar, wannan kamfani ya ajiye ma'aikatan shi da kayan aikin shi, ya zuba hannun jari, ya zuba kuɗi, ya ce zai gina. Babu diplomasiya tsakaninmu da Faransa, babu ko ambasadan su a Nijar, ba za su yarda ba. Za mu je akan bututu da 'yan tawaye ko 'yan ta'adda suka fashe a waje yankin Tasker. Wannan bututun, kamar yadda su 'yan ta'adda sun faɗa cewa Za su zo su ka hari, za su bata wannan bututun. To, a cikin iyawa Allah, sojojin su iya bakin ƙoƙarin su, duk wata matatan mai tana da tsaro mai kyau, tana da tsaro mai kyau. To amma me suka yi amfani da shi? Ba halbi suka yi ba, hari suka kai ba, don gwamnati ba ta ma san sun fashe shi ba sai da suka fitar da sanarwa cewa sun fashe bututun. Ma'ana su yi amfani da mutanen su ne na cikin gida a yankin Taskar, sun samu wasu mutanen su ko abokanan su ko ma'aikatan su na cikin gida wanda suke da kusa da wannan abu, sun zo cikin dare sun hoshe shi ba tare da abu mai halbe halbe ba ko wani abu. Saboda bidiyon ma da kuka gani a yawo ba su ba ne su yan tawayen suka yi shi ko yan ta'adda, yan garin ne. Kaji wani yana faɗa daga cikin bidiyo yana cewa ga tsawon iko na, ma'ana ga shiga iko nan da suka zo suka yi control, a cewar su masu yin bidiyon. Kaga kenan su yan su Idris Madaki Mahmud Sala, wannan ƙungiyar ta FPL kin sun isar da sako ne ta takarra mai su kansu ba su san taya ma aka yi aka washe abin ba. Wasu mutanen su ne daga cikin gida. Kenan muna son sojoji su ƙara sa idanu cikin gida, akwai ma'aikatan su cikin gida, su tsaiwata bincike su tabbatar da su waye suka yi wannan aikin, ba su ba ne ba. Saboda wurin da aka washe wannan tiyo wuri ne wanda yana da waya mutum ya taso daga Chad ko daga Libya ko daga Algeria ya zo wannan wuri ya yi abin da za shi ya huta matsayin dan ta'adda da makami ko da wasu motoci, bai ikuna ba su gane shi ba. Yana da wuya gaskiya a binciken da muka yi. Sannan kuma muna so mu sanar da ku cewa wa'annan 'yan ta'adda sun canza salo, sun fara kama ma Yahudawa da Turawa yaƙan Nijar. Saboda me yasa muka ce muku haka nan? Yanzu sun rage harar talakawa ko sojoji, yanzu wuri biyu suke hara: wurin matatan nan manmu da kuma motocin da suke ɗauko abinci daga Burkina su biyo ta Dore su zo Nijar, su suke hara. Abubuwan bin nan ne kawai suke hara yanzu, wurin matatan mai da wurin shigo abinci. Me yake nufi haka nan? Dole in abinci daina shigowa a samu muvuma na talakawa su nuna rashin jin daɗin su ko su ce abin bai yi ba. Banci wannan kuma ana taɓa matatan mai. Duk ɗan ƙasa mai kishin ƙasa yau ko bidiyon ga da ke yawo na matatan mu da bututu da aka fashe, na san ya taɓa zukatan 'yan Nijar da yawa. To balantana a ce an ci gaba da yin haka na, abin zai zama mana ciwo. Tun mai kishi zai ji abin kaman ba su cani ba ne ake ma ƙasa ce, mu 'yan ƙasar ne ake muna asara insha Allah. Kenan don haka mu taya da addu'a, mu sa haƙuri, mu yi ta addu'a, ci gaba da alƙunutun da ake yi, malamai su tashi tsaye, 'yan ƙasa su ba da haɗin kai. Wannan yaƙi in Allah ya rase mu yi nasara akan shi. Za mu je gaba akan abin da ke faruwa a ƙasar Burkina Faso. Ƙasar Burkina Faso yau wani abun alfahari ne ya zuma Burkina Faso, inda ta kai yau sati guda akwai abin da ke faruwa cikin Burkina Faso, amma Turawa ba su san me yake faruwa ba. Su ma kame kame suke, su dawo RFI su ce ibe an mai mulki, su dawo su ce ya bayyana. To wannan abin alfahari ne yau gashi duniya sun kasa sanin menene sirrin da ke faruwa cikin fadar shugaban ƙasar Burkina Faso. Kame kame kawai suke, Yahudawa da Turawa da 'yan social media sun rasa gane me yake faruwa cikin Burkina. Ma'ana yanzu fadar shugaban ƙasar Burkina Faso tana da tsaro wanda a wani abu zai faru duniya ta kasa gane me yake faruwa. Ma'ana babu manahukai ko kuma muyagu sun rage daga cikin nan kusa ga shugaban ƙasa, tunda har wani abu zai faru yau an rasa mahalukin da zai hoto Burkina ya ce ga abin da ke faruwa cikin ƙasar Burkina Faso. Sannan muna kyautata zaton cewa yau za a taron ministoci na ƙasar Burkina, kuma muna kyautata zaton cewa yau Ibe zai bayyana, zai yi magana insha Allah. A dan binciken da muka yi sai mu sa addu'a Allah Ubangiji ya kuɓutar da shi, domin kasancewa Ibe cikin wannan ta AES wani babban nasara ce da wani ƙwarin gwiwa ga wannan ƙasashen namu. Kar ku manta cewa ƙasar Burkina Faso ita ce take ba da dama a shigo da abinci ya shigo ta ƙasar mu. Yau in Allah ya kiyaye wannan abu ya faru, kaga muna da ƙalubale sosai mu ta wannan ɓangaren. Kenan sai mun yi addu'a Allah Ubangiji ya kare, ya sa abin da wannan mutanen suke tunani suke yada ya kasance bai zamo haka nan ba. Kuma muna kyautata zaton cewa insha Allah za mu ji alkhairi. Ina muku fata alkhairi, sai kuma wani karo ina sake dawowa.
To wannan kenan rankwace baki ɗaya. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo na hasashen wani bawan Allah ɗan gwagwarmaya daga Jamhuriyar Nijar, kamar yadda kuka saurare shi daki-daki, dalla-dalla, inda da fari ya yi batu akan abin da ya shafi wannan batu na kamfanin Orano wanda mallakin ƙasar Faransa ne yake haƙar ma'adanai a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda bisa yarjejeniya aka bashi lasisi. Sai a yanzu haka kuma gwamnatin Jamhuriyar Nijar, gwamnatin CNSP, ta shirya wani shiri na diplomasiya domin ƙwace wannan lasisi, inda ta ba su wajen kwanaki zuwa nan da 19 ga watan mai kamawa domin su zo su fara wannan aiki a wannan guri. Sai dai gashi lamarin dai da ake haskawa, wannan kamfani bai isa ya fara aikin nan ba. Wannan ta sa ake tunanin Muddin aka kai wannan wa'adi, za a iya ƙwace lasisin su daga aiki a Jamhuriyar Nijar, wanda hakan muke fata Allah ya tabbatar. Haka zalika kun ji tsokaci akan abin da ya shafi fasa bututun man fetur a Jamhuriyar Nijar, wanda 'yan ta'adda su Idris Madaki, ƙungiyar 'yan ta'adda, suka kai barazana da kuma wannan hari. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya kare ya kuma kawo ƙarshen waɗannan ƙungiyoyi na 'yan ta'adda da kuma waɗanda ba sa son a zauna lafiya a Jamhuriyar Nijar. To mu tafi ƙasar Ibrahim Traore, ƙasar Burkina Faso, wanda shugaban ƙasa Ibrahim Traore yake cikin wani hali a yanzu haka, ake ta yama tsitsi, wanda batutuwa da suke fita tun a makon nan cewar Ibrahim Traore ya rasa ransa ko kuma juyin mulki dai ana shirin afkuwa a Burkina Faso. To duk dai batutuwan da ba su kai ga haka ba, domin kamar yadda kuka je ta bakin wannan bawan Allah, duk a cikin shirya tsaro ne da kuma tsare dukkan wani abu da zai shigo ya fita a fadar Burkina Faso. To muna roƙo Allah Subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya ci gaba da tsare shugabanninmu, ya kuma kare mu baki ɗaya, ya tsaya mana, ya kuma sa Aljannatul Firdaus ce makaumanmu baki ɗaya. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacin ka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna yi wa al'ummar musulmi baki ɗaya dubu dubun buƙatar godiya, masu bibiyar, musamman ma masu bibiyar wannan tasha ta mai albarka, fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya mana gamdakatar baki ɗaya. To da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.